Ba ku yanda suke jefa bom? Mutum na cikin gida da iyali da mata, wai sai su jefa mai bom. Shi ne suka kawo nan. Shi yasa mutane suna tsammanin Yahudanci ne shigo muna da yaƙi Yahudanci. Mutane hankalinsu ya tashi cewa an kawo mun hari a gida. Me yasa hankalin mutane ya tashi? Domin sun san Yahudawa na iya yin haka nan, ko ba haka ba? Sai sun tashi kashe ka da kai da iyalinka da yaranka duka, su jefa ma bom. Suna ta yaɗawa, gashi ta ai America ta jefa mun bom. To ni abun da nake so in ce, bata jefa mun bom ba. Domin me? Kada kuma ku ce na mutu na taso kuma ku mai da ni Isa kuna bauta mu. Domin su ɗan abu kaɗan sun yarda da shi. Kun gane? Ɗan abu kaɗan za su ce, a Sheikh Gumi na wawo, you don rise again. Allah ya shirye mana da su.
To jama'a, alhamdulillah. Wato idan kuna neman azzalumai marasu imani, kuka samu wa'innan Yahudawan da wasu arna da suke nan kudancin Najeriya, babu azzalumai, masharranta, maƙiya addini kamar wa'innan mutane. Ba su nufan arewa da alheri ko kaɗan, tun ainihi ba su son mu, ba su ƙaunar mu. Yanzu wannan sharri da suka wa Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi abu ne wanda ba abun wasa ba ne ko abu da za a kalla a yi dariya. Mugaye ne, azzalumai ne, kuma alhamdulillah Allah ya fi su. Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, Allah ya ƙara kare ka da mu da ƙasarmu baki ɗaya daga sharrin maƙiya da mahassada da wanda suke son cutar da mu da zaluntar mu a wannan ƙasa ta Allah ba naku ba. Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, Allah Ubangiji yana ba shi kariya. Kuma duk wanda kuka ga ana nufa da irin wannan sharri da irin wannan mugunta, to ku sani yana kan gaskiya ne. Mai gaskiya ne ake wa wannan abu. Wanda baya kan gaskiya ma ba a damuwa da lamuransa. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara kare mu daga sharrin wannan mutane. Ta Allah ba taku ba. Assalamu alaikum.